Gwamnati ta ce mana ba ta da kuɗin da za ta iya tallafa ma ilimi, ya za a samu kuɗi? Muka ce mata to abin da ya kamata shine a ɗauki kashi 5% na duk ribar da kamfanonin da ke aiki Najeriya sun kaci da kuma sauran ma'aikatan ne waɗanda ke kawo kuɗi. Wannan shi kawo abin da aka ce aka assasa abin da aka ce ma Education Tax Fund. Daga wannan Education Tax Fund ne aka samu biliyoyin kuɗi suka taru. Sai muka fahimci cewa to mun kawo, amma wurin aiwatar da kuma wannan sha'anin ilimin ɗin kuma ana badakala, ana wani da waɗannan kuɗi da ana kashe su ba da ya kamata ba. Muka ce to yanzu abin da ya kamata a yi shine a raba, a tsame mu, tunda mu muka kawo wannan idea ɗin, to a cire mu. Aka cire mu, aka hidda wannan abin ce TETFund, Tertiary Education Fund. Wannan fund ɗin shi ke taimaka ma, ina kan tabbatar maka kusan kashi 80% na duk ci gaban da kaga jami'o'in Najeriya sun samu da kwalejin ilimi da polytechnics ɗin da ke Najeriya, duk ya hito ne ta wannan asusun da ya hito ta hanyar mu karan kanmu ASUU ɗin.
To ashe gwamnati na jin shawara kuma ta yi amfani da shawara.
A'a, ai abin da kenan,